Daga nan sai hadisi na tara, haka ne ko? الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, limamin masu hadisi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Malamai sun yi saɓani wajen sunansa, amma wannan da abin da aka tabbatar annan shine mafi inganci, wajen maganganu 40 ne kan sunan Abu Huraira. Wadan sai Abdurrahman, wadan sai wani ne, wadan sai wani ne. Zance dai mafi inganci shine wanda ya tabbata nan, Abdurrahman ibn Sakhar. Abdurrahman ibn Sakhar ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi yana cewa: ma nahaitukum anhu, abin da na hane ku ga bari shi, nace lalle ku rabu da shi, fajtanibuhu, to ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku da shi nace ku yi, fa'atu minhu mastata'tum, to ku zo da wannan abu gwargwadon ikon ku, gwargwadon yadda kuka samu dama. Fa innama ahlaka allazina min qablikum, sanadai lalle ya halakar da wanda ke kafin ku, abin da ya halakar da su kuwa kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawa ga annabawansu. Wannan hadisin Abu Hurairah. Abu Hurairah kuma mun ce sunansa shine Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, jiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, amma tare da haka ya haddace hadisai masu ɗimbin yawa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace abin da yasa shi da ya zo Madina dama ba dan Madina ba ne ba. Sahabbai wajen suna gonakin su suna noma, wajen suna tafiya kasuwa. Yace ni ko abin da nake buƙata in samu abin da zan ci kawai, in na samu abin da zan ci a wannan yinin sai in zo in zauna a wurin Annabi, ba na rabuwa da shi, duk abin da ya faɗa na riƙe. Har wata rana Annabi ya sa ya shimfiɗa mayafinsa, idan ya shimfiɗa mayafinsa Annabi sun ce: daga yau ɗin nan duk abin da ka ji daga baki na ɗin nan ka haddace shi kenan. Dauki ka yafa mayafin ka jikin ka, ya ɗauki mayafin sa ya yafa jikin sa. Tun daga ran ya ce duk abin da ya fito daga bakin Annabi na haddace shi a nan guri, yana cikin taskata. Ba ruwanki, ba noma, ba kasuwanci, ya ce yana duk abin da Annabi ya faɗa ya riƙe, ba don komai ba, don saboda ya sanar da al'umma wannan abu. Yace so da dama mutum zai fito daga masallaci, sai in bi shi ina tambaye shi fassarar wata aya, in bi shi ina tambaye shi wani hadisi, ba wai don ban san ayar ko hadisi, kila ma na fi shi sani, amma don saboda koya mun ɗin ya ce zo mu je gida na mu ci abinci. Shi ne ba zai ce masa ya yanzu gidanka ya ci abinci ba, ka ga wani izzatun nafs na sahabbai ke. Wato ba sa yarda su zubar da ruwan idanunsu, ruwan fuskar su, suna da ji da jikinsu, suna son dogaro da kai, baya son ya tambaya ga bai da shi, amma sai yi kana tambayar ka me ma'anar aya kaza, kuna ta tafiya kana ba shi ansa, har sai an zo kusa da gida, to kila za ka ce ah to tun nan zo gida bismillah ka ci abinci, ce dama abin da nake so kenan, ba wai aya ce ban sani ba. Yake cewa ma na aikukum anhu fastanibuhu. Wannan dama duk abin da shari'a ta yi umarni iri biyu ne, ko da duk abin da kai shari'a ta zo da shi iri biyu, ko abin da yake umarni ne ko abin da yake tare da hani. To wanne ne zai fi zama laifi? A yi maka umarni ka kifi shi ne laifi, ya fi girman laifi, ko kuma a hane ka ka ki hannuwa, wanne zai fi girman laifi? Allah ya ce kaza kawai sai ka ki. Wani wurin kuma ya ce kar ka yadda kai kaza sai ka je kai. To wanne ya fi girma?
Shine malamai suke cewa aikata abin da aka hana ka ya fi girman laifi sama da ka yi sakaci wajen kin aikata abin da wato kin aikata umarni. Suka ce saboda me? Hani ba sassauci. Annabin da annabi ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abin da duk na ne ku ku nisance shi, bai ce ba kar ku yi shi, sai ce me? Ku nisance shi, ba ma ku kusanci wurin abin ba. Wa ma amartukum bihi, abin da ne umarce ku nace ku yi, sai aka ce fa'atu minhu mastata'tu. A can ku ba ce fajtanibuhu mastata'tu, amma wajen umarni sai aka ce ku yi mastata'tu gwargwadon yadda kuka sami iko. Asalin sallah ka yi a tsaye, ba ka da lafiya sai a zaune, sai ka yi a zaune, ya halatta. In rashin lafiya ta yi tsanani sai a kwance, sai ka yi a kwance, ya halatta. Asalin sallah ka yi ta da alwala da fuskantar alƙibla, sai aka zo baka samu ruwan alwala ba, sai ka yi taimama ka yi sallah, ya halatta. Amma inda ruwan alwala ba wani uzuri kuma da ya sa ka yi alwala, za ka yi taimama ka yi sallah ta inganta. Amma inda aka rasa ba, fa a minhu masabatu, yanzu ita ta an kace ne taimama. Asalin sallah ka fuskanci alƙibla, sai kai ba kunta a wani gari da baka san alƙibla ba, baka samu wanda zaka tambaya ba, duk inda kaga damar sallah kai sallah, ya halatta. Akwai malaman da suke sa kai sallah huɗu, ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli nan. Habba habba, an tsananta da yawa. Abin da shari'a ta wajabta maka, ina ne ka nutsu cikin zuciyarka cewa bisa ga dukkan zato ina jin nan ne alƙibla, ko da ba nan ba ne ba kai ka wadatar, ba sai ka yi sallah huɗu ba. Inda zaton ka yi rinjaye nan ne, nan za ka sallah kai sallah. Yanzu an yi gurin ga masa fatu fatu minhu masa fatu. Lokacin sallah ya kusa fita saura kaɗan, ba ka samu ruwan alwala ba ko ruwan wanka, ba ka samu ƙasar da za ka yi taimawa ba, sai ka yi sallah a haka, fatu minhu masa fatu. Kada ka ce sai ka je neman ƙasar da za ka yi taimama, neman ruwa, har lokacin sallah ya fita ba ka yi ba. Wannan kuskure ne. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta. Aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimi salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl inna al-hasanati yudhhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lil-dhakirin. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Saboda haka idan abu guda biyu suka faru, ga ruwa can a nesa, in ka je ɗaukowa lokacin sallah zai fita, amma ka iya yin sallah yanzu a lokaci babu tsarki kuma lokacin ta bai fita ba, wanne ya kamata ka yi? Ka tafi ɗauko ruwa har lokaci ya fita, ko ka yi sallah a haka ba alwala, ka yi ta a cikin lokacin ta? Yin ta a cikin lokacin ta shine dan ya ce wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abinda ka same ku, annabi ya umarce ka da sallah, sallar nan ba ita kadai ba, sai ya ayyana maka lokaci, ga kuma lokacin ka samu, ga kuma aikin sallar zaka iya yi. Yanzu sai ka zo ruwa ne ba za ka iya ɗaukowa ba dan yayi nisa, sai ka yi sallar ka haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yace fa inna ma ahlaka allazina min qablikum, sani dai abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku, kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu. Yawan tambayar su ya suke tambaya, akwai wanda ta halatta, akwai wanda ba ta halatta ba. Tambaya irin wadda ta halatta, irin wadda kake son ka fahimci wani abu na hukunci na shari'ar musulunci wanda ka jahilce shi, wannan wajibi ne ka yi ta. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Har annabi aka ce da shi in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik. In baka san abu ba, wajibi ne ka tambaya kafin ka aikata shi. Duk abin da ka jahilci hukuncin sa na shari'a, wannan lalle ne kai. Irin wannan tambayar abin yabo ce, wajibi ne ma musulmi ya yi ta. Amma irin tambayar da shari'a ba ta so, ka yi tambaya don ƴar kure, don ka kure mai karantarwa, ko ka yi tambaya don izgili.
Dan kai izgili ga mai karantarwa. Wannan irin tambayar da wato mutanen Makka suka rinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, su tambaye shi wani abin da sun san ba zai iya yi ba, su ce sai in yayi. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Suka ce ba mu imani da kai har sai ka bubbugar mana da idaniyar ruwa, mu ga ruwa na fita cikin garin Makka ana wahalar ruwa. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا، أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا، أو تأتي بالله والملائكة قبيلا، أو يكون لك بيت من زخرف، أو ترقى في السماء، ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. Kaje da suka gindaya wai sai an fitar masa da mare na ruwa, ko ya kasance kana da wata babbar gona mu ga idanun ruwa na ta gudana a cikinta da korama a cikin sahara inda ba a tsammanin ganin ruwa, ko ya kasance ka rufto mana da sama ta faɗo game da kake faɗa, ko ya kasance ka kirawo Allah ya zo tare da mala'iku su biyo shi ta gidan Allah, ko ya kasance kana da gida na zinari da azurfa, bulo ɗin da simintin da komai da fenti na zinari ne, autar kafin sama, ko kawai mu ga an tsoro maka wata matakala ka tattaka kana hawa sama, ko da mun ga kana tattakawa kan fa, walan nu'minu liruqiyik, ba za mu yi imani da hawan da kai sama ba hatta tunazzila alaina kitaban nakra, har sai ka sauko da wani littafi ka ba mu mu karanta mu ga an ce kai manzo ne zuwa gare mu. Tambaya ce ta neman fahimta ko ta rukuri? To irin wannan tambayar ita ta halakar da waɗanda suke kafin mu. In ka ji an zargi tambaya a cikin nassin Qur'ani ko nassin hadisi, to irin wannan tambayar ake zargi, ake zargin mai ita, dan ba tambaya ce ta neman fahimta ba. Ha kuma nuna cikin tambayar da malamai ke zargi gare ta shine ka tambaya abin da yake baya da amfani, wanda aka ce ilmuhu la yadur wa jahluhu la yanfa. In ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba, in ka san shi ba zai ƙara ma ko da daraja ɗaya a cikin imaninka ba. Ka rinka tambaya kan waɗansu al'amuran da suka faru bayu baya wanda tafsirin su bayanin su dake dake bai zo ba ko a nasi, sai dai an kawo su a jumlace, kai ka rinka tambaya bayani akan dalla dalla. Kamar alƙalin da aka yi takara lokacin da aka kawo Zakariya, izilkuna aka kawo kai Maryam wajen wato abin nan wajen ɗaliban Zakariya kan cewa waye zai rene ta, izilkuna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, suka jefa alƙalin su don yin takara a ga wane ne ya cancanta reni Maryam. To sai wani zo tambaye ka wannan alƙalin na menene, da kara aka yi su, da karan gero ne, da na dawa ne, ko gamba ce, ko menene, farare ne, bakake ne. Yanzu in ka san wannan me zai kara ba, in ka jahilci wannan me zai rage maka? To duk wannan ba ka da amfani irin wannan tambayar. Ko bayanin cewa lokacin da Fir'auna ya bi Annabi Musa da runduna 1000 nawa ya tafi da ita mayaka, sannan wani irin sirdi ya ɗora wa dokinsa, sannan dokinsa fari ne ko baki ne ko ja ne ko mai wankan tarwaɗa ne, me za ka karu a cikin wuta in an sanar da kai, me kai hasara in ka jahilci wannan? Yana daga cikin tambayoyin da ba a so ka yi tambaya a kan wani abin da bai riga ya faru ba. Haka kawai ka kirkiro inda kaza za ta faru menene hukunci. Wannan akwai malamai da dama da suke da irin wannan, kuma ake samun malamai na fiqh masu na musu raddi, ana kiran su suna ara'aytiyuna, ara'aytu law kana kaza ma huwa al-hukm, law hasala kaza ma huwa, da kaza zai faru menene hukunci? Sai su da'ahu hatta yahsul thumma nufti, bar zai faru sannan ka zuwa baka fatawa, in bai faru ba dan za ka tambaye fatawa. To duk wannan tambayoyin suna cikin abin da ba a so. Tambaya kan wani abin da ba ya da amfani a duniya ko a lahira, haka kawai kawo su tambaya mara ka'ida.
Ko tambaya kan abin da yake nassin Qur'ani ko nassin hadisi bai tabbatar da shi ba, ko tambaya akan abin da yake in ka jahilce shi ba zai cutu da kai ba, in ka san shi ba zai amfani da kai ba, ko tambaya ta ta'annuti domin yin ƴar kure ko don bayar da jarrabawa game da wanda yake karantawa, duk wannan baya cikin tambayoyin da suka kamata ɗalibin ilimi ya yi su. Irin wannan tambayoyin su suka halakar da waɗanda suke kafin wannan. Ƴar kure suka rinka yawa annabawa, har ake ta Annabi Musa a arina Allah jahara. Sai in dai kai annabi ne, nuna mana Allah mu gaishe gari da mu. Haka waɗanda suka zo, wani zo tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sunan mahaifina? Musu da zai fa ba wai da kan annabi sai sunan mahaifinka Huzafa. Yace ya mahaifin Allah, raƙuma ta tabbata, a ina zan ganta? Yanzu me wannan fatawar? Wata fatawa ce kuma wannan? Raƙuma ta bata, waya na zai je gani? Wani kuma ya tambaya annabi, ina mahaifina yake? Ya riga ya mutu tun lokacin jahiliya, me ya matsayinsa? Wannan ya riga ya wuce, kar ka yi tambaya a kansa. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗakarwa, ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Irin wannan tambayoyin ba a san su, da haka irin su ne tambayoyin da suka abin nan, amma tambayoyi na neman fahimta wannan babu laifi. Yasa Harun sahabi ke ta kai sahabban annabi da ladabi suke, tambayoyin da suka yi masa inda za a bi za a kirge su, saboda galibi sukan jira Qur'ani ya zo ya bayani, in ba su fahimta ba ne sai su tambaya, sai a yi musu bayani kawai, amma kafin faruwar hukunci ba sa kirkiro su. Haka sabo annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya halakar da su kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan saba wanda suke wa annabawansu. Za su tambayi annabawan hukuncin kaza, a faɗa musu kuma su saba wannan hukuncin dan san ransu. To wannan sai ya kai su zuwa ga wanda suke zuwa ga ramin halaka. To dan haka mu ma ba a son yawaita tambayoyi sai fa cikin abin da muka jahilci hukuncin sa, muke da kishirwar sanin su don mu bauta ma Allah da shi. Wannan ya zama wajibi ga musulmi mace ko namiji ya tambaya kai. Amma duk abin da baka da buƙatar, duk abin da yake ba zai kara ma komai ba dan ka san shi, ba zai rage ma ba dan ka jahilce shi, to wannan kar ka bata wa al'ummar musulmi ma lokaci wajen ba da tambaya da kuma ba ta ansa a kai, sai ka shiga wani abin da ba.